Wa ƙarya. Wato shi yasa nake ba masu mai da raddi shawara. Idan muka kawo ƙazamta muka kore ta, muka ce nan Bukhari ya ma annabi ƙarya, nan Muslim ya ma annabi ƙarya, muka cire ƙazamta muka ce wannan hadisin bai ba a daina karanta shi, bai cikin addinin musulunci dan ya ci mutuncin manzo Allah. To ba kowane hadisi za ku riƙa karewa ba. Dan wallahi akwai hadisi in ka tunkare shi wajen kare ka, bala'i sai ya faɗo maka. Saboda matsayin annabi dai ka cicciɓa wata ƙazamta wai dan ka gani a Bukhari ko a Muslim ka ce kai dole ala tilas sai ka tilasta al'ummar musulmi an ɗora ma annabi wannan abun, wallahi tallahi musulunci al'ummar musulmi ba za su yadda ba. Dan haka ina ba ku shawara masu maida mai haya masu sakaraddi, ku riƙa zaɓe. In na kawo hadisi kuka ga ƙazamtar shi ta yi ƙazamta, ku yi shiru ku gwada kamar ba ku ji wannan hadisin ba, ku zaɓo wani mai sauƙi sauƙi, ku yi sharri, ku ɗan yi kwaskwarima don ya zama kuna da dai bakin magana ka aruhe muku baki duka. Amma ka shaidin ku in na kawo wata ƙazamta na ce nan ƙarya ne wannan abun, wallahi ƙarya aka yi ma annabi. In kaga ƙazamta ta kai ƙazamta, gwada baka ji shi ba.
Shi ne sauƙi.
Je ka nemo wani. Ina baka shawara ne, wallahi gaskiya nake gaya muku. Dan in ba haka ba wallahi sai ka zunguro abin da ya ka fashe da kuka.
Ƙwarai ku.
Ni nake gaya maka wannan magana. Da haka ku riƙa zaɓe, wannan shawara ce. Yanzu mugun hadisin nan na jiya wanda aka ce wai ɗiyar annabi, wato ɗiyar matan manzon Allah.
Subhanallah.
Ummu Salma, ga ɗiyarta nan Zainab, wai ita ta zo tana ba da labarin wai rungumar da annabi ke yi mata. Ɗiyarta fa. To yanzu dan Allah ya zaka kace min wai a jingina ma annabi wannan abun?
Bai ba.
Hadisi na 1928 ya ce wa kanat hiya wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghsilani min ina'in wahidin, wai ita matan manzon Allah da ita da shi suna wanka a cikin mi, a cikin ƙwarya ɗaya, kuma wai manzon Allah yana azumi lokacin azumi, wa kana yuqabbiluha wa huwa sa'imun, wai yana rungumar ta kuma yana azumi fa da rana. Kuma ita mata wai ita ta zo tana gaya ma ɗiyar ta ita kuma ɗiyar wai ita ta ruwaito tana gaya ma jama'a in ka bi isnadin hadisin. To akwai ɗan uwan shi wanda na ce na 1928 wanda Aisha ta ruwaito, aka ce wai la yuqabbilu ba'd azwajihi. Jiya wajen karanta hadisin, wato ba'aba azwajihi zai zama. To sai ne kuskuren harshe na ce azwajahu saboda ɗalibai masu neman ilimi. Akwai waɗanda suna bibiyar karatun kuma suna ƙaruwa da abubuwan da ake kawowa. To ai kaga nan mudafun wa mudafun ilaihi ne. La yuqabbilu ba'da azwajihi zai zama. Ka a ce azwajahu kamar yadda jiya ne kuskuren harshe na karanta a haka. Kuma wa huwa sa'imun, alhali yana azumi.
Da rana kenan.
Da rana. Shi yasa ka ji na cewa wallahi tallahi duk wanda na kawo hadisi ya bi a hankali. Da ya ga kazamce ta kai kazamta to ya shiru ya gum da bakin shi ya gwada kamar bai ji ba kawai ya wuce. Ya zaɓo wanda zai iya zaɓowa.
Gaskiya ne.
To Allah ma ina.